'Yan uwa musulmi, a ƙarshen wannan a kwanaki masu albarka, ranar 10 ana zuwa sallar idi. Sai zuwa sallar idi lalle sunna ce mai girma ita ma, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna azamal ayyami inda Allah ta'ala yawmun nahar. Mafi girman rana a cikin waɗannan kwanaki a wajen Allah ranar babbar sallah, ranar yanka. Babbar sallah rana ce mai girma a wajen Allah, rana ce mai girma a wajen Allah. Kuma idi mu a wajen musulmi sha'ira ce ta addini, alamar addini ce, addini ne idi, ba wai al'ada ba ce, an addini ne. Idan ka je kana fata Allah ya ma sakayya a gobe kiyama. To saboda haka mu dage mu je idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya tabbata a hadisi, ya je Madina ya tadda Larabawa suna biki sau biyu a shekara. Sai ya tambaye su, suka ce ai muna da kwanakin nan, yaga suna biki, ai muna da kwana biyu da muke biki a shekara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala qad abdalakum Allah bihima khairan minhuma. To ku sani Allah ya musanya muku mafi alheri fiye da naku na da. Da ai suna yi ne akan shirka. To yanzu ga Allah ya musanya muku idi guda biyu, Idul Fitr da Idul Adha, ibada dan kadaita Allah da girmama shi da hailala da kabbara. Kaga ibada ce, yawmul fitr wa yawmul adha. Allah ya musanya muku, da kuna yi akan shirka, yanzu Allah ya musanya muku girmama Allah akan tauhidi, ranar babbar sallah da ranar karamar sallah. Kuma manzo Allah ya ce me? Likulli qaumin aida, ya ce wa hadha aiduna. Kowace al'umma tana da kwanakin da take tuna alheran da take ciki kuma ta yi murna. Mu waɗannan biyun su muke tuna Allah a ciki, muke ni'imomin Allah gare mu, sannan kuma muke yawaita ainihin abin nan sada zumunci da alkhairi tsakaninmu. Saboda haka idi, zuwa sallar idi abu ne mai kyau, ibada ce, bal ma sunna ce muakkada. Wasu malamai suna ganin wanda bai je ba ma lalle ya bai yi abin da ya kamata ba. Sannan mu je da iyalanmu don girmama addinin namu, mu je da iyalai wanda yake da iko mu sa su a gaba, mu je mu idi, mu dawo cikin murna, mu ne wa Allah godiya, muna kabarbari yayin zuwa. Ba za a daina kabbara ba har sai liman ya hau minbari, sai a daina kabbara. Ya kamata mu kula da wannan. Kuma yana da kyau idan mun je idi ta wata hanya mu canja wata hanya, haka ma'aikin Allah yake yi sallallahu alaihi wa sallam. Mu sanya tufafi mai kyau, mu wanke wanda muke da shi, in za mu yi ɗinka sabo mu ɗinka don nuna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. In kusa ne masallacin mu je a ƙasa. Duk wannan sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ƴan uwana, mu sani cewa idi a musulunci yana da manufa. Ba wai cewa aka yi kaɗai kai ka yi murna kai kaɗai ba, a'a, manufar ka yi murna tare da ƴan uwanka musulmi. Shi yasa ma ake kwaɗaitarwa cewa lalle mu iya ƙoƙari a ranar idi duk musulmi da yake tare da mu shi ma ya yi murna. Domin akwai wanda ba da iko yanka, ba da iko isan ya sabon kaya, kai ba da iko ma ya ɗora abinci a wannan ranar. Domin wani sai ya je yi sana'a zai kawo abincin da zai ci a wannan safiyar, zai kawo abincin da zai ci a wannan ainihin abincin rana da abincin dare. To ranar sallah duk kowa yana gida, ba a je kasuwa ba, ba a je sana'a ba. To wanda bai da shi, shi kuma ya kake tsammanin halin da yake ciki? Yana cikin kunci, yana cikin takaici. Amma ga al'umma nan ƴan uwansa musulmi ko ina ka gani ana murna, an sa wataƙila sabon kaya, ana yanka, ana ƙanshi diya cike gari. Amma shi bai da abin da zai kalace na safe ko abincin rana. To yanzu kai dan Allah ka yi adalci kenan? Alhali idin nan na al'umma ne duk, ba kai ɗaya ake so ka yi murna ba. To lalle ranar idi daga cikin abin da ake so mu faranta wa 'yan uwanmu, duk waɗanda suke cikinmu muke ganin ya kamata mu taimaka musu duba da yanayi, lalle mu yi ƙoƙari in an yi abincin idi a miƙa wa maƙota. Wannan al'ada ce mai kyau. Duk wanda ya yi, kar ka damu. Duk wanda kake ga ya dace ka miƙa wa, miƙa masa abincin idi. Ka ce a yi abinci da yawa in kana da hali, a miƙa wa 'yan uwa maƙota wanda kake ganin suna da buƙata. Sannan in an yi layya an yanka, in ma dai ka ba da ɗanyen nama domin su ma su ɗan tafasa su sha roman, ko kuma gasasshen ka bayar. Almuhim, kada dai ka bari 'yan uwanka musulmi a waye gari an ce an yi idi, amma wani musulmi ba ya da abin da zai dafa ya ɗora tukunya a gidansa. Wannan aibi ne ga al'umma. Duk da cewa wani zai ce to ai ban sani ba, ai ba so ake ka sani ba, so ake ka miƙa kawai. Domin sai ka bincika wannan wani abu ne daban. A'a, duk ƴan uwa da suke makotaka da su ai ka sani, gida 15 damanka, 15 hagun ɗinka, 15 a gabas da kai, 15, duk ka san mutanen da ke kewayenka, kuma ka san halin da ake.